Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata. Kashi na 18. Ta bisa da kallo har ya fice kafin ta mai da kallonta ga kafar tana taɓa kumburin. Bata ji Mustapha ya yi maganar kafar ta ba, ko dai likitocin ba su duba kafar ba ne. Sai ya dawo za ta tambaye sa. Bai jima da fita ba sai gashi ya dawo ɗauke da kaya, jikinsa na rawa ya ajiye. Ya kunna wayarsa ya bata yana nuna mata wani bidiyo. Arama ne zaune a gadon asibiti yana cin burger. Dariya yake da alama yana cikin farin ciki. El Mustapha ya masa bidiyon ya kawo mata. "Mommy, I miss you." Ya soma kissing wayar. Ita ma kiss ta yi ma wayar. Ta yi murmushi tana kallon El Mustapha. "Sai ki daina damuna da Arham, ki kwantar da hankalinki. Tunda kin gan shi a raye ko? 70% of my damuwa ya ragu, mistina. Sauran kuma na bar wa zuciyata." "Me ya hana sauran damuwar su wuce?" Ya tambaye ta yana kallon ta. "Yanzu mece ce damuwarki? Gaya mana jiddana. Ka saki wannan matar ta fita daga gidanmu da rayuwarmu. I don't want to see her again." Murmushi El Mustapha yana matsa makilin akan brush ɗinta. "Saboda me zan zauna da igiyar aurenta a kaina bayan babu Jidda a tare da ni? Tuntuni na sauwaƙe mata. Ina jin ke ce kika matsa da aurenta, saboda ke nake zaune da ita. Kuma babu ke, me yasa zan ci gaba da zama da ita? Na yi nadama, El Mustapha. Ban san yadda zan gaya ma baƙin ciki da dana sanin da ke zuciyata ba. Amma ina roƙon ka yafe min kuskuren da na yi a baya da tilasta ma da na yi akan sai ka aure ta. Na yi ne saboda tausayinta da kuma iyayenmu." Ya ja kunnenta cikin zolaya, "Gobe ma sai ki ƙara roƙana na auri Banan tunda kin zama sarkin tausayi." Ta ɓata fuska tana kallon sa. "Ka ce Allah ka tuba, El Mustapha. Da ina da iko da na buge bakin da ya wannan farcin a yanzu. Na yi hankali a yanzu. Wanda ka saka a inuwa shi yake saka ka a rana. Ko da ina da ƙanwa ba zan bar ta ta auri mijina ba, ballantana wata Banan." Ta tura baki cikin jan haushi. "Me yasa ma kake maganar Banan a yanzu?" Ya kawar da maganar ta hanyar sunkuyowa. Bakinsa ya turo yana faɗin, "Kina da iko Jidda, ki bige bakin idan hakan zai sanya zuciyarki." Ta kai bakinta daidai nasa ta sumbata. Ya zauna yana kallon ta. "Gobe ma Jidda, idan iyayenki ba su baki goyon baya ki a ba, ki ƙara, kin ji? Za ki ga abin da rashin bin maganar su zai janyo maki. Ke da ma ba haihuwarki suka yi ba kenan, ina ga alhakinsu da ke kan uwa ne. Uwan ta cuce ki, babu wata cuta a tare da ita ta ciwon zuciya. She is pretending." Jidda ta fiddo idanu tana kallon sa. "Ta ya aka ka sani?" "Ni ma ban sani ba, ɗan sanda ne ni fa, Jidda. Kuma ba ƙaramin ɗan sanda ba. Na saba yin bincike kala-kala kuma ina nasara. Ban taɓa zuwa asibiti na bincika halin da take ciki ba ko kuma tambaya, amma dan na gwada ta, na ce mata na je asibitin, na bincika a gurin likita da ta taɓa haɗa kai. Wallahi ban sani ba, I just say it. Daga yanayinta da amsar da ta ba da na gano hasashe na gaskiya ne, amma ba zan gaya miki ba har sai kin gano da kanki kuma kika kasa." Jidda ta yi shiru ta dube sa. "Uwani ta cuce ni. Dubi kafa na, El Mustapha. Uwani har take cewa a kashe Arham a gabana, a kuma kashe ni. Ta ɗauki kuɗinka da su ta biya kuɗin aikinmu. Tsohuwar da ke kula da ni saboda sun ji za ta taimake ni, suka kashe ta a gabana. Ka san yadda na yi rayuwa tare da su kuwa? Ka san yadda nake kwana na yini tare da su? Ka san irin abin da suke bani na ci, wai a matsayin abinci, ba tare da sun duba abin da ke cikina ba? Babu tausayawa ko jin kai a tare da su. Sai wani mutum da ya ɗaya sunansa da suke kiransa Guga." El Mustapha ya rufe mata baki da tafin hannunsa, yana kallon yadda take zubar da hawaye. Haka yake ji kamar shi ma ya taya ta kuka saboda tausayinta. "Ba sai kin gaya min ba Jiddana. Na gani da idanuwana daga yadda kika dawo kamanninki sun nuna min neman sauyawa. Uwa ma za ta yi zaman prison ne ta ɗanɗana abin da kika ji." Ta soma share hawayenta, ya tashi yana faɗin, "Bari na kira wata nurse ta cire drip ɗin nan. Jidda na ce wanka. Ta cire wannan dattin da ke jikinta." Ta yi dariya tana faɗin, "Kada ka ce ka ji warin dattin. Ni ba na son shari." "Wari kam Jidda na ba a magana. Idan na ci gaba da jinsa tabbas za a bani gado a asibitin nan." Ta janyo kwaf da ke kusa da ita ta jefe shi a bayansa. Ya fice yana dariya. Ita ma dariya take yi. Wayarta da ke ajiye a gefenta ne ta soma ƙara. Idanu ta tsira tana kallon mai kira. Namba ce a kai babu suna. Ba ta da niyyar ɗauka saboda ba ta taɓa masa haka ba. Har wayar ta tsinke ba ta ɗauka ba. Da wata nurse ya shigo tana bayansa, ba ma musulma ba ce. Ta cire drip ɗin. Bayan ta fita ne ya ɗauki Jidda sai toilet. Yana ajiye ta ya dawo ya ɗauki brush ɗinta da sauran tarkacen da zai yi amfani da su. Shi da kansa ya mata wanka, ya wanke kanta sosai, ta yi brush, aka wanke dattin da ya jima a jiki, lungu da saƙo. Ta fito fes amma still hasken fatar ta ya ɗan dishe bai dawo ba. Ya matsa yana kallon ta cikin murmushi. Jidda ta fara dawowa Jiddatul Musti, amma da saura. Ta watsa masa ruwa da ke hannunta tana murmushi. Ya ɗauke ta ya maido ta, ƙarfin hali kawai yake.
Amma zuciya da ruhi babu abin da suke buƙata a wannan lokacin kamar Jidda. Tun sanda ya ɗora idanunsa akan abubuwan da ya misan a tare da ita. Ni kan mijin Jidda, doctors ba su duba kafa na ba ne? Har yanzu fa ina ji bana iya tafiya da ita. Ya ji muryar Jidda a hankali tana magana cikin duba kafar tana taɓa ta. Shiru yana kallon ta cikin tausayawa, bai san yadda zai gaya mata ba. Ta ɗago tana kallon sa a raunane cikin seriousness. Baka gaya masa har da kafana yana ciwo ba ne? Dakta ya gaya min sun gyara zaman bebi na, amma bai mun maganar kafana ba. Kuma na san rarrafan da nake yi ne ya birkita min zaman bebi na. Da ƙyar Mustapha ya zauna kusa da ita. Ya soma ƙoƙarin shafa mata mai a bayan ta yana faɗin. Sun san da maganar, ina ji result ɗin ne har yanzu bai fito ba. Ta sauke numfashi a hankali tana murmushi. Ta gefen ido ‘yar Mustapha ke kallon ta cikin tausayawa. Ya janyo karamar jakar da ya saka kayanta a ciki yana dubawa. Dogon riga ya ciro ya ajiye gabanta. Yana faɗin, "Oh Allah, Jidda, na yi mantuwa. Me ka manta da shi?" Ya ɗago yana kallon ta, sirri ne. Kada fans na Fati su ji ko? Ya mika mata wata bra yana faɗin, za ki iya sakawa? Oh, I shall have. Ta yatsa ne fuska bayan ta karɓa tana duba. Wannan ta daɗe da man kaɗan fa tun sanda na samu ciki, yanzu ba ta min. Ya karɓi bra ɗin yana dubawa kafin ya dubi ƙirjinta yana kallon ta. Yanzu wannan ce ba za ta miki ba? To yanzu ya kike so tunda ita kaɗai na ɗauko? Kuma kin san ba za ki zauna haka ba, ana shigowa kowa yana kallon ki. Ta dubi dogon rigar ta zira tana faɗa, ba wanda zai sani idan na sa hijab ko? An jima sai ka zo min da wasu. Yanzu wannan ce ba za ta miki ba? Bana bata san su ba ne ba? Ya tambaya yana kallon ta. Bana bata sani ba because bata san me nake sawa ba. Kai zaka ɗauko min, not Banan. Ya janyo wayar sai yana faɗin, faɗa min size ɗin. Idan Anti Yusra ko Ikram za su zo sai su biya su siyo maki. Ta gaya masa bayan ta saka hijab ɗinta. Ya dube ta a raurane bayan ajiye jakar. Ki cire hijab ɗin Jidda. I need you. Ta ɗan dube sa a raunane kafin ta ce, kai haƙuri kada mutane su shigo su same mu. Kuma yanzu baka tausayi na? Mutane sun fi ne Jidda. Ban yi ƙoƙari ba. Ya tsare ta da sexy eyes ɗinsa masu ƙassara ta. Babu shiri ta sunkuyar da kanta ƙasa don bata iya jure kallon idanuwansa masu rikirkita kowace lafiyayyar ɗiya mace ba, balle ita matarsa ta sunna. Da tafi kowa sanin sirrinsa na zahiri da baɗini. Baya ɓoye sha'awarsa a gare ta in dai yana buƙata. A raunane ta ce, ba wanda ya fi min ‘yar Mustapha a duniyar nan, ba wanda nake so da ƙauna kamar sa. Me yasa ka yi min wannan fahimtar? Ya ce, sai wacce kike so na yi maki Jidda na? Understandable irin wacce ka saba yi min a koyaushe ko? Ya yi murmushi ba tare da ya yi magana ba. Nutsuwar Jidda da haibarta na burge sa. Magana take cikin nutsuwa kamar ba daga bakinta take yi ba. Ɗauke da matsananciyar ƙaunarsa a ƙwayar idanuwanta. Santa da ƙaunarta na kwarara a zuciyarsa. Ya rasa inda zai asaka ta. Ya tallabe kansa da hannuwansa duka biyu, ya zuba mata idanuwansa yana kallon ta cikin so da ƙauna. Duk yanda kike so haka za a yi. Idan an hana ni abin, a barin na ta kallon Jidda ko zan samu nutsuwa a zuciyata. Murmushi ta tana jan dogon hancinsa, ta kai bakinta daidai kumatunsa ta sumbata. Ka yi haƙuri mijin Jidda, ni ban isa na hana ka ba, it's just ya katse ta. Kwanta ki huta. Kafin ce magana ya tashi ya ƙara gyara mata filo. Da kansa ya gyara mata kwanciya, ya matsa gefen nesa da ita kaɗan, yana faɗan, ki barci Jidda, kina buƙatar hutu kafin 'yan dubiya su zo. I will be with you, kada ki damu. Ta lumshe idanuwanta a hankali ta buɗe tana kallon sa. Ya mai da hankalinsa kacokam akan wayarsa. Ta tuna soyayya da kulawarsa a gare ta, ta tuna ƙoƙari da kulawar Hajiya da Abba a gare ta. Bayan waɗannan mutanen babu wani a zuciyarta kamar su. Tana tuna ‘yan uwanta tun tana ƙarama. Hajiya ta ɗauke ta ta kai ta gurinsu domin zumunci, kuma ta san ‘yan uwanta, amma suka ƙi karɓar ta suka so mai yi wa Hajiya habaici, wai ta maida ta ne saboda ta cinye dukiya, babu komai a hannunta. Hakan ba ƙaramin ɓata wa Hajiya rai ba. Tun daga lokacin bata ƙara kai ta ba, kuma su ma ɗin ba su waiwaye ta ba. Kuma abin mamaki duk ‘yan uwanta ba fa talaka, gwargwado kowa na da arzikinsa. Iya rufin asiri, amma an rasa wanda zai riƙe ta saboda babu iyayenta a duniya. Ta yaya za ta iya bijirewa waɗannan mutanen da suka nuna mata so da ƙauna a duniya? Suka maida ta mutum kamar kowa, suka aurar da ita ga mutumin kirki wanda ya dace da rayuwarta. Baya gudunta ko kyamarta a kowane hali ya tsince ta a ciki. Ya ɗago a hankali yana kallon ta, barci nake so ki Jidda. Me kike tunani ne? Marmashi kawai ta maida idanuwanta ta limshe, tana jin wani sanyi a zuciyarta. Kusan kullum abokansa abokanta suna zuwa duba ta. ‘Yan uwa ma sai zarya suke a asibitin, har da ‘yan uwan Jidda da suka ji labari sun zo ba ƙaramin farin ciki Jidda ta ba. Ko babu komai sun nuna tana da matsayi a gurinsu. Kwanansu biyu kuwa suka tafi bayan sun mata ɗimbin alheri.
Tare da addu'ar samun lafiya. Wani kuwa tuna aka gargaɗe ta aka kai ta prison. A ran ma ya samu sauƙi har an bashi sallama. Suna haka Nabila ta zo dubinta, a nan ne take bata katin aurenta. Jidda ta taya ta farin ciki sosai. Bayan ta tafi, El Mustapha na shigowa ta so mai masa shakiyanci. Ya cije yatsa bayan ya zauna yana faɗin, "Oh Allah, shikenan wani ya kasa ni akan Nabila. Ai duk ke ce ma Jidda, tun sanda ne miki magana kika ki haɗa ni da ita." Ta kyarkace da dariya tana faɗin, "Ai kai ne ka tsaya sanya da yanzu da kai za a yi ko?" Ya harare ta cikin ƙauna yana faɗin, "Haka ma zaki ce bayan kici kika kashe min gwiwoyina da wata banzar uwa ne? Ai da tuni na saka babbar riga na karkata hula na tafi, dole za a zaɓe ni. Oho dai, sai dai abu wani sarkin yanzu." Ya ce, "Kin amince na bi wani sarkin? Ni dai a bar maganar," ta faɗa cikin shagwaba. An bar ta Jaddatul Musti. Bayan sati, lokacin zuwa da ita physiotherapy yayi. Suna tsaye aka shiga da ita, har su Ibrahim ma sun zo. Dr. Hafiz ya ƙara masa bayanin kafar Jiddan baya jin za ta iya tashi. Sosai hankalinsa ya ƙara tashi, ba ma kamar El Mustapha. Ya tabbata da gaske suke, Jiddansa ta zama disable. Uwan ta nakasa masa mata. Jikinsa ya soma kyarma, shi kuka, Abba kuka. A rasa mai rarrashin wani a cikinsu. Shi kansa Ibrahim ruɗewa ya. Suna tsaye aka fito da ita, kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin azaba da raɗaɗi na kafar. Har ta canza cikin lokaci ƙanƙani aka ja ta zuwa amenity. Yanayinsu da yanda idanuwan El Mustapha suka yi ja, jikinta ya bata ba lafiya. Ta fashe da kuka tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, duk sun yi zugum suna kallon ta. Cikin kuka ta ce, "Abba, me yasa El Mustapha ke kuka? Bai yi min bayanin komai ba. Kai ma kuka kake yi Abba, na shiga uku. Ku fidda ni a duhu, me ya same ni ne?" Abba ya sa haɓar riga yana share kwalla. Ya kasa magana illa juyawa da ya bar ɗakin. Shi ma Ibrahim kasa jurewa ya fice da sauri. Dr. Bakori ya dube ta yana faɗin, "Take it easy Jidda, ki bar kuka." Ya shiga rattabo mata al'amarin da ya samu rayuwarta. "Ki yi haƙuri, wannan ba shine ƙarshen rayuwar ba. Yau ne kake mai rai, gobe ne kake gawa. Yau ne kake da amfani, idan Allah ya so, gobe ne ka zama tarihi." A rayuwar Jidda ba taɓa tsammanin wata ƙaddara makamancin wannan za ta taɓa shafar rayuwarta ba. To ina ruwan Allah? Ta rumtse idanunta da ƙarfi, ita kaɗai ta san azabtuwar da ruhinta yake. Ita kaɗai ta san raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Al'amarin ya shallake tunaninta. Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Ta karɓi ƙaddararta da hannu bibbiyu. Tana fatan Allah ya sa hakan ya zamo kafara a gare ta, ya kuma ba ta ikon cinye jarabawarta. Ta kai dukkan tafukan hannayenta guda biyu a fuskarta. Ta saki wani gigitaccen kuka mai ɗaga hankalin mai saurare. Shikenan ba za ta ƙara tafiya ba. Dakta ya juya ya bar ɗakin. Da sassarfa El Mustapha ya ƙarasa gare ta, ya rungume ta sosai kamar zai maida ta ciki. Shi ma kukan yake da ƙyar ya iya buɗe baki ya magana. "Ina son ki Jidda. Cikin kowane irin yanayi, cikin kowane hali. Ina tare da ke. Nothing will separate us. Ba abin da zai ragu a zuciyata da ƙaunar da nake maki. El Mustapha naki ne ke kaɗai har abada. Just tell me Jiddana, me kike so na yi wa uwa ne?" Kuka suke, babu mai rarrashin wani a cikinsu. Da ƙyar Jidda ta ɗago tana kallon sa da jajayen idanuwanta. "Ka saki uwa ne. Amin, ka fitar da ita daga prison." El Mustapha ya ɗago da ƙyar yana mata kallon mamaki. "Ke wace irin mutum ce Jidda? Wace irin zuciya ce tare da ke? Don't you know that yarinyar nan ta naka saki? Kin manta abin da ta maki ne?" "Na sani El Mustapha. Allah gafurur rahim ne. Muka yi masa laifi muka roƙe sa yafi. Ballantana mu ɗan adam. Wannan abin da ya same ni yana cikin ƙaddarar rayuwata. Allah ya rubuta uwa na ce sila. Ni na ya shut up please." Ya katse ta cikin tsawa bayan ya tashi daga jikinta. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, ta buɗe idanu sosai tana kallon sa. El Mustapha is shouting on her today. Ta lamshe idanuwanta a hankali, wasu hawaye suka soma zarya a fuskarta. "Idan kina tunanin rayuwarki ba ta da muhimmanci a gurina, tana da. Haƙina ne na kare lafiyarki kuma na hukunta duk wanda ya cutar da ki. Uwani deserve to be in prison. In taƙaice miki, sai na yi shari'a da uwani. Look at you Jidda. Just look at your leg. Har ke cewa a barta? Something is wrong with you. You are so silly. Kada ki ƙara min wannan maganar ma." Ya juya zai fice a fusace. "Idan kai fushi ka tafi ka bar ni, da me kake so na zo na rarrashe ka El Mustapha? Should I be waiting har lokacin da zaka huce ka dawo gare ni?" Ta faɗa tana kallon bayansa, idanunta cike da hawaye. Sai ka tsaya tare da juyowa da sauri yana kallonta cikin faɗuwar gaba. Ya tuna yanzu fa ba irin da ba ne da zai yi fushi ta bisa tana ba shi haƙuri. Suna haɗa ido, jikinsa ya yi matuƙar sanyi. Ya tako da sassarfa ya iso gare ta. Ya tsaya kyam a gabanta, har lokacin zuciyarsa bata huce ba.
Jidda ta fiye abin haushi da takaici. Ta yaya za ta ce wai a yafe wa Uwani? Kenan ta ci riba akan abin da ta yi? Ta ɗago a hankali tana kallon sa, kwarjininsa da kyawunsa ke ƙara wutar soyayyarsa a zuciyarta. Ta so mu share hawayenta a hankali da bayan tafin hannuwanta. Ka yi haƙuri, El Mustapha. Ya zauna ba tare da yayin magana ba. Ta kwantar da kanta a kafaɗinsa ba tare da ta yi magana ba. Shiru har na tsawon wani lokaci. Banda sauke numfashi, babu abin da ke tashi a ɗakin. Ta ɗago a hankali tana kallon sa, har lokacin bai saki fuskarsa ba. Ta sa hannuwanta ta jiyo da fuskarsa tana kallon sa ido cikin ido. Please, El Mustapha, ka yi haƙuri ka saki fuskar mana. Jidda ba za ta jure wannan fushin ba fa. Ya sauke numfashi a hankali yana kallon ta. Zan hukunta Uwani, Jidda. Zan sa a cire mata kafar ga baki ɗaya. Da za ka bi yanda nake so da ka bar ta. Ɗaukar fansa ba naka ba ne ba. Allah yana gani kuma ya sani. Shi kaɗai ya san abin da ya tsara tsakanina da Uwani. Shi kaɗai ya san abin da yake shirin yi game da ita. Bana so ka zama sanadi kamar yadda ta zama sanadi a ƙafana. Ka fitar da ita daga freezer, ka bar ta ta je duk inda za ta je, duniya za ta gyara ta. Ka san ba za ta zauna gidanmu ba, kuma Sajiya ba za su karɓe ta ba. Ina da tabbacin yan uwanta ma babu wanda zai zauna da ita saboda ba ta girmama su. Allow her to go, duk inda za ta je ita ta sani. Shiru kawai El Mustapha ba tare da yayi magana ba. Uwani a freezer. Masoyanta sun kagu su ji a wani hali take ciki. Next episode zan roƙi El Mustapha ya kai ni na ɗauko muku rahoto. Ta masu saurari, a nan za mu dakata.